Nawa kike siyar da wannan?
11,000, nawa ka taya?
Zan baki 7,000.
Albarka, bayar da 10,000. Na gaji, sai da na yi awa 4 ina fama da wannan shebur ɗin. Ka yi ƙoƙari kaɗan mana ɗan uwa.
Mu fa masu tono ne, ba masu kuɗi ba.
Wannan sheburin zai haƙo maka kwaltan da zai ninka kuɗin da zaka bani yanzu.
6, 7, 8,000. Sunana Ojumbe, burina lokacin da nake yaro shine na zama sojan Amurka. Rayuwa ta hargitse min, sai na zamo mai tono. Mu masu tono muna cin tsaunuka ne da sheburanmu. Ma'adanan suna cikin taɓon ne. Domin mu samo su, sai mun haƙe taɓon mu da kanmu. Ni ban san me ake yi da coltan ba, amma na san idan na samu, daren nan, Richard da Alliance za su samu abinci.
Barka Tazama, na kasa kunnawa. Makunnin wayar ya lalace ne?
Kamar haka nake gani. Wannan shi yake sa wayar ta yi aiki. A nan coltan ɗin yake. Yana tattara a cikin ƙwaƙwalwar waya. Nan ne zuciyar wayar.
Usichokoze sana.
Okay.
Hii ni bafu.
Yawwa, yanzu tana aiki lafiya lau. Har fitilar ma. Kuɗinka 5,000.
Duniyar yanzu ba za ta tafi da coltan ba a zamanin nan. Tun a 1997 lokacin da kamfanonin ƙasashe suka gano coltan, suke ingiza yaƙe-yaƙe a ƙasarmu. Tun lokacin muke fama da yaƙe-yaƙe daban-daban. Aka halakar da Numbi. Gidaje biyu ne kawai suka rage. A wannan tsaunin an bizne mutane a kabarin jama'a. Annobar Congo ita ce ma'adananmu. Muna da komai, dabbobi da tsirrai da arzikin ƙasa da ma'adanai. Wata aljanna ce kawai. Amma muna rayuwar ƙunci.
Na zama soja tun ina shekara 12. 'Yan ta'addar Rwanda ne suka kashe kawuna a lokacin kisan ƙare dangi da aka yi a Tutsi, har da ƙanina. Suka soke shi. Lokacin ina yaro, ko bindiga ban iya riƙewa ba. Yanzu da na zama ɗan sanda, zan iya tarar yaƙin idan ta kama. Ɗan sanda.
Mun kama ɓarayi biyu. Sun zo su sace mana ma'adananmu.
Ina ma'adanan da suka sata?
Sun riga sun kawo su nan. Mun ɗaure su domin su yi mana bayani da kansu.
Yallaɓai, cire musu igiyar ka saka musu ankwa. Za mu kai su caji ofis domin gudanar da bincike.
Shige da sauri kuma ka bi a hankali.
Za mu tafi gida.
Waye ya yi harbi?
Waye ya yi harbi? Daga ina aka yi harbi? Waye ya ga daga inda harbin ya fito? Ina ɗaya ɓarawon?
Lebiyon, ina ɗaya ɓarawon?
Sanda aka yi harbin nan ya gudu.
Yanzu nan fa yake nan. A nemo shi.
Ka gan shi?
Ina ga ya shige wani gida.
Yana cikin can. Ka gan shi? Bi shi.
Yana bayan gida na biyar.
Ba ni nan.
Zo nan kai. Me yasa za ka satar min kuɗi na mai gida? Matsiyaci. Ga $10, ga $20. Mu je ofis ɗin.
An fara yaƙin, sai ya zama yaƙin ƙabilanci. Kowaye yake yaren Kinyarwanda sai a kashe shi da adda. Lokacin ina saurayi, sai na shiga ƙungiyar kare kai. Sai kuma daga baya ɗana ya mutu. Muna zaune a cikin daji, mun kasa neman masa magani. Rachel, miƙo min tawul. Na gamsu. Na bar ƙungiyar kare kai na koma aikin tono. Duka sadaukarwar da Rachel take yi, tana yi ne domin ta biyo sawuna. Mu je, ɗauko wasu. Alliance, samun mana.
Ki san ma baba. Oh, ya haƙuri.
Babu saura.
Miyar? To ina kuɗin da na baki?
Ai ka ɓoye.
Ni?
Kai.
Ba na baki ba?
Nawa ne kuɗin? Ki amsa mana.
Kin ɓatar da su ne?
Na siyo gawayi da shi. Kin daina jin yunwar?
Ya ƙare, a ƙara mun.
Zan nuna muku inda za ku iya samo ma'adanai a cikin ƙasa. A cikin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ko? Muna da tagulla. Tagulla, ko? Muna da kobalti.
Kobalti.
Muna da zinki, kuma muna da uranium. Wannan shine sinadarin da ake haɗa bam ɗin nukiliya da shi, ko?
Bam ɗin nukiliya.
Wannan shine muke kira coltan. Duk waɗannan ma'adanai ne da ake samu a cikin ƙasa, da Ubangiji ya ba mu a matsayin kyauta, duk cikin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Mu yara 'yan aji 5 a Numbi, sai mu koma aikin tono mu bar makaranta?
A'a.
Idan kuka koma aikin tono, kuka bar karatu, za ku zama 'yan ta'adda. Za ku sa rayuwarku cikin hatsari, kuma wannan hatsarin zai iya kai ku ga mutuwa. Muna da ɗan uwa a nan a Konkuwa. Yana ina? A Konkuwa. An kashe mahaifin Akonkuwa a can wurin. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Mahaifiyar shi ta tafi neman kuɗi. Waye a cikin ku yake zuwa tono bayan makaranta? Waye a cikin ku yake zuwa tono bayan makaranta? Na san kuna zuwa. Idan na ga jirage a sama, sai na yi burin zama makaniki. 'Yan sanda ba sa barin yara su je wurin tono. Idan sun ga yara, suna kama su, kuma su ƙwace ma'adanansu da sheburansu. Idan ka ga duwatsu masu baki-baki, akwai yiwuwar ma'adani ne. Idan na samu ma'adani, ina siya wa kaina takalmi ko kayan makaranta. Mamata ta tafi tun shekara 4 da suka wuce. Yayata Florence ita ce take kula da mu tun tana shekara 16.
Ka sa buroshi maimakon hannunka.
Barka.
Barka dai.
Mun san wa'adin katunanmu ya ƙare.
Tun Janairu ya kamata ku biya.
Za mu biya cikin Maris.
Ta ce sai kun kammala komai za ku fara aiki. Katin tonon dala 16 ne. Sai kuma takardar shaida daga Saimafi dala 10 ce. Duka ya kama dala 26 kenan. Sai a ninka su 2,000.
Francs 52,000 kenan.
Kun zo da kuɗin?
Za mu kawo.
Saboda mu fa ba ma bayar da bashi. Kai ne Ujumbe. Sai Bahutu Claude. Kana da aure?
Eh.
Ka bayar da sadaki?
A'a, amma idan na samo ma'adanai.
Saboda me?
Ni fa ma'aikacin tono ne.
A wace ma'adanar kake tono?
Shi fa ma'aikacin tono kamar karuwa yake. To ai inda za mu samu ma'adanai nan muke zuwa.
Ba za ka yi ba bisa ƙa'ida. Dole sai ka biya sadaki.
Haka ne.
Ka biya sadaki ka zauna da ita a gida. Kana kai mata kuɗin gida? Ko wasu matan kake bawa?
A'a, ni matata nake baiwa kuɗina.
Matarka tana gida? Kana kula da ita? Haka yayi daidai.
Na faɗa soyayyar Ujumbe, amma lokacin shi mayaƙi ne, sai na bi shi cikin daji. Lokacin shi ne sajan na farko. Ina alfahari da hakan. A dajin kullum ina tsoron za a kashe mu. Amma mun gode wa Ubangiji, yanzu mun bar wannan rayuwar a baya. Alliance, ke ma tono kike? Tana da kuzari.
Dan.
Coltan?
Kamar akwai ma'adanai fa. Coltan ne.
Babanka a cikin kogo kamar haka ya mutu?
Eh, ya gano wasu ma'adanai kenan. Ya durƙusa zai ɗauka, sai wani gungume ya faɗo a kansu. Ba mu da wani zaɓi sai dai mu yi tono har mutuwarmu. In kana tono kana tunanin mutuwa, ba zai yiwu ba. Ka yi tono cikin albarkar Ubangiji da kuma fatan rayuwa mai kyau. Ya kake?
Maraba.
Riƙe da kyau, jakar ba ta rufuwa.
Kawo min ma'aunin.
Mun tace coltan ɗin, zalla ne. Farashin wannan ma'adani francs 50,000 ne.
Albarka, zan baka 25,000.
Gaskiya albarka ya fi haka.
25,000, dala 12.5 fa kenan.
Ba zai yiwu ba.
To zan baka 30,000.
Haba kai kuwa, kaɗan ƙara 5,000.
Me zai samu a ciki?
Me kake nufi? Kusan kilo 1 fa kenan. Mun shiga hatsari wajen tono ma'adanin nan fa. Za mu iya samun rauni.
Ai an saka ladan hatsarin a cikin farashin. Ujumbe.
Na'am?
Ga kuɗinka. Huɗu. Francs 30,000 kenan.
28,000. 29,000. Ya cika.
Ka gane?
Ka gamsu?
Eh.
Amma ba ka yi murmushi ba.
Akwai wuya idan ciki babu komai a ciki.
Ina sayan ma'adanai daga masu tono. Ina sarrafa shi. Na cire duk dattin. In tara keji 50 na ma'adanin, sai na kai cibiyar kasuwanci.
Ka yi mana komai, ya Ubangiji. Mun sha wahala a duniyar nan. Mun yi rashi sosai. Mun rasa mutane da dukiya.
Babbar damuwa a nan shine ta'addanci. Wannan ƙauye ne da yake cike da 'yan bindiga. Ka fahimta? Wani zai iya siya maka barasa, kuma ya sace maka bindiga lokaci guda. Kwanan nan aka kashe wani ɗan sanda.
Nikatoto kadogo dogo ila kana mizozo, kanaleta mambo, kanajua kuipiga mdodo. Rafaeli Lepo Coiffeur.
A buge yake.
Iyo abantu basinze,
Sai mutane sun sha sun bugu, sannan ƙabilanci ke tasowa.
Biza nyine bakaba banabipfa bakabipfa.
Sai kuma faɗa ya ɓarke. An daɗe ana yaƙe-yaƙe, mutane da yawa sun mutu, amma ma'adinai na nan da rai da lafiya.
A aji guda nake koyar da yaran da iyayensu waɗanda a baya abokan gaba ne. Akwai ƙabilar Havu, Tutsi, Pygmies, Tembo har da Hutu. Koyar da su yaƙi da ƙabilanci saboda gina zaman lafiyar su a gobe. Yanzu za mu yi magana a kan ma'adanan ƙasarmu. A nan ƙasar Congo muna tono ma'adanai da yawa, amma ƙasashen waje ne ke amfana da albarkar ƙasarmu. Waɗanne ƙasashe? Fararen fata.
Mutanen Belgium.
Mutanen Belgium kawai?
Amurkawa.
Mutanen Rwanda.
Yawwa, mutanen Rwanda. Daidai ne, da kyau, mutanen Rwanda. Yau muna cikin alheri, muna maraba. ‘Yan uwanmu da suka yi hijira daga arewacin Kivu sun baro duka dukiyoyinsu da masoyansu. Mu ci gaba da yi musu addu'a. Ya Ubangiji mai jin ƙai. Yesu mai jin ƙai ya sa a daina wannan zalunci na M23.
Barka, iyayenmu. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannunku kun sha tafiya mai tsawo.
Jambo, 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 jambo.
Sunana Honore. Ni wayayyen mutum ne daga Numbi, kuma ina da ƙungiya. Domin ci gaban wannan ƙauyen. An sanar da ni kuna neman mafaka ne a nan. Shi ne na zo in haɗu da ku. Kana da iyali da yara?
Eh, na gudo ne daga Masisi. A nan ne na haɗu da ƙungiyar M23. Na gawarki samari shida an yanka musu wuya.
Na rasa surukata, yanzu ni nake kula da yaranta biyar. Mun gudo ba mu ɗauko komai ba. A lokacin da na shiga garin Karuba, a nan na ji ɗan uwana ya mutu.
Abin baƙin ciki ne. Na gode da kika yi min magana. Zan nemo muku wasu abubuwa da za ku iya amfani da su. Me yasa ba a yaƙe-yaƙe a yankin da ba su da kultan? Babu rikici tsakanin ƙabilun da ke Congo. Akwai ƙungiyoyin ƙasashen waje da ke haɗa kai da wasu 'yan siyasa da kuma wasu maƙotan ƙasashe domin tayar da yaƙi. Su ne a bayan duk wani rundunar ƙabilanci, su ne suke tayar da husuma. Sai su yi amfani da hakan suna tsakurar ma'adananmu a farashi mai yawa. Keji 50 kenan. Muna rubuta alama a jikin kowace jaka da za a yi tafiya da ita.
Izinin ba kyauta ba ne.
Zan biya. Ina da jakar kultan huɗu da jakar dutsen tin guda shida.
Ka bayar da wannan a cibiyar da ake sarrafawa.
Yanzu na dawo daga wajen haƙar ma'adanai, me yasa ba kya nan?
Layin ba kyau, amma ina jin ka.
Alliance na wurinki?
Mun tafi da ita.
Ki gaya mun.
Eh.
‘Yan gidanku ne suka zo miki? Me zan yi yanzu don ki dawo?
Za ka iya magana da ‘yan uwana.
Ko zan iya ganawa da ‘yan uwanki? Ba na jinki.
Baka ji ni ba?
Eh, yanzu ina ji.
Ka je ku yi magana, sai ka sanar da ni idan ya yarda.
Kana da ma'adanai a motarka?
Eh.
Ka je ka ga shugaba.
To. Sai mun biya tsakanin dala 20 da dala 50 kafin mu wuce. Ma'aikatar jihar da muke bawa 'yan canji ba sa samun albashinsu.
Ina wuni, ina wuni.
Ina wuni surukina. Ya abubuwan ne?
Rayuwa kullum sai ƙara rikicewa take.
Gashi har ka rasa lokacin ziyarar surukanka? Ya kake ganin za mu gama wannan maganar?
Na san kun ɗauke ta ne saboda ban biya sadaki ba. Amma har yanzu sadakin muke jira. Na zo na ji me kuke so. Ku bani matata, na ci gaba da rayuwata.
Sadakinta shanu biyu ne, ka sani sarai. Sadakin 'yar uwata, shanu biyu, ba daɗi, ba ragi. Na san inda take sarai. Idan ka bani shanuna, zan dawo maka da matarka.
Nawa ka biya sadakin matarka?
Sadakinta dala 1,500. Shanu uku. Ta riga ta haifa min yaro da yarinya. Na bayar da shanu biyu. Ina ƙara ɗayar sai kuma mu yi bikin auren. Idan kana da shanu biyu, ko za su fi kuɗin. Ka kawo sai na dawo maka da matarka gidanka. Amma ka kyauta da ka zo, surukina. Muna maraba da kai a koyaushe. Ka kyauta da ka zo.
Barka.
Maraba.
Na ga kana wasa da makaranta. Ka daina ƙoƙari yanzu. A haka kuma kake so ka zama makanikin jirgi?
Gaskiya ne.
Ka daina karatu. Menene damuwar?
Saboda wannan aikin tonon ne.
Aikin tono? Me za mu iya yi ni da 'yar uwarka da malaminka?
Kusudi ujue namna gani
Don ganin ka yi rayuwa mai kyau kuma ka cimma burinka.
Na ile nia ya kutengeneza maavyo gari.
Sai na daina aikin tonon nan.
Dole ka daina wannan aikin ka mayar da hankalinka kan karatu.
In dai muka samu mai kula da mu wanda zai taimaka mana, sai ya daina aikin. Idan ba haka ba, ba yadda za mu yi.
Suna neman shanu biyu. Ni kuma akuya biyu nake da su. Me kake ganin za mu yi mu samu kuɗi?
Duk mai tunanin yin kuɗi da wannan aikin tonon fa dole ya daina. Ma'adanan suna nan, amma ba ma samu da su.
Sai dai idan kana tono ka haƙo wani gungume. Hakan abu ne mai matuƙar wuya sosai.
Na gudu daga gida. Kai ko da a ce rabuwar na da wuya, babu wanda zai addabe ka.
Ka dai san matarka ta fi saninka akan mahaifiyarka ko? Mahaifiyarka ta ɗauke ka a cikinta tsawon watanni 9 kuma ta rene ka shekara 5. Matarka kuwa tana tare da kai har tsawon rayuwarka.
Wannan sakamako ne mai kyau. Daga ina ka samu?
Daga Numbi na samo shi.
A Numbi? Ai ma'adanansu akwai kyau. Nawa za ka siyar?
Za ka bani dala 150 ma kowane kilo.
Nawa?
150 kowane kilo.
A wannan farashin ba zai yiwu ba.
Farashin za ka duba. Ba na son na gamu da karayar arziki. Kawo dai dala 120.
120 ya yi tsada, kai ma ka duba mana.
Nisan tafiyar za ka duba. Numbi ba kusa ba ne.
Farashin da kake kira ne ya yi yawa sosai.
Mai zai hana Congo da take samar da kashi 60 na ma'adanai da yanke hukunci?
Ba kashi 60 ba ne, kashi 70 Congo take fitarwa.
Mu ne ya kamata muke saka farashin nan. Mu ya kamata mu gaya wa fararen nan ga abin da za ku ba mu.
Ba Congo ce ke yanke hukunci a yanar gizo ba, a London ake yanke farashin. Akwai mutanen da suke zama su yanke farashin duk ma'adanai. Ba mu ba ne. Ba mu da hurumin sanya farashi. Ba ma yin haka. Ƙasashen da suke siya sun haɗa kai, sun yanke farashin da za su siya a kai.
Ya yanayin zurfinmu yanzu?
Mita 50.
Mita 50, abin fa ba sauƙi. Tsaya nan, wancan dutsen zai iya faɗowa.
Wani lokaci ina mafarkin abubuwan da babu su.
Kawai dai ka gaji da rayuwar tonon nan.
Ba gajiya ba ce, tsoron kar komai ya rushe ne.
Na samo kwaltan. Mu muka fara gano shi a nan. Ina jin ƙamshin ɗanyen ma'adanai a nan.
Kadukirana.
Da nauyi. Akwai kwaltan a cikin nan. Ba kowa ne ke samun irin haka ba fa. Da wuya sosai. Kina ji?
Eh.
Yanzun nan muka haƙo gungumen kwaltan, ni da Justin. Idan mun gama ciniki, za mu samu kuɗi mai yawa.
Kai abin murna ne masoyina.
Na kusa zuwa na biya sadakinki.
Na ji daɗi sosai.
Idan kika gani yanzu, me za ki so ki yi?
Ina kewarka sosai.
Ina kewarki ni ma. Za ki zo ki kula da ni?
Eh mana.
Da kyau.
Har yanzu ina Bukavu. Muna tare da abokan kasuwanci. Zan kira ka zuwa anjima kaɗan. Ka daina ƙarya. Dukkan shugabanni suna faɗa wa ma'aikatansu cewa suna da aiki sosai a gabansu.
Wani lokacin kana siya da tsada, sai ka je siyarwa sai farashin ya sauka, ka zo kana faɗuwa.
Abin takaicin shine halin da masu tonon suke shiga. Idan sun siya daga wurinmu a $5, shi mai tono dole ya siyar a $3 ko $4. Kuma shi yake tono yana wahala a wajen tonon.
Su ma 'yan kasuwa suna da nasu laifin wurin yadda suke mu'amalantar masu tono.
A'a, masu siya su ne suke tsayar da farashi.
Shi ne kuke amfani da hakan domin masu siya su biya kuɗin da ya yi kaɗan.
Kai kana tunanin $40 ake sayar da kilo 1 na coltan a Turai? Sun ƙara sauke farashin kuma dai.
Duk bayan da za mu iya. Ya rage wa gwamnati yanzu ta shiga maganar.
Fatana shine gwamnati ta gina mana matata a nan Bukavu. Haka ne kowa zai kawo sauyi a samu farashin da ya dace.
Ku sauri, yana ruftuwa akan mutane. Can ƙasa.
A can gida, matasa da yawa suna mutuwa.
Matasa, koyaushe matasa ne. Matasa ne ya kamata suke jan ragama, amma su suke fara mutuwa.
Mu saurari wa'azin, sai mu ci gaba da bikin.
Ya biya min bashina. Yesu ya yafe zunubaina.
Yesu ya yafe zunubaina.
Ya tsarkake ni. Kamar dai na mutu ne a zuciyata. Yesu ya dawo min da raina. Ya ƙarfafe ni. Ya biya min bashina. Yesu ya yafe zunubaina.
Yesu ya yafe zunubaina.
Ya tsarkake ni.
Ya mutu a rami. Ya je neman kuɗi a cikin kogo, sai ya gamu da ajalinsa ya mutu. Shekaran jiya haka wani ya mutu a ma'aikatar Kishanga. Shi ma ya je neman ma'adani, amma bai yi sa'a ba, sai ya gamu da ajalinsa ya mutu. Duk wani matashi da ya mutu, wani reshe ne guda ya karye. Kun tuna mutanen da aka harbe shekarar nan? An harbe su kamar dabbobi. A nan muka binne su. Har yanzu akwai wuri a nan. Matasa, ina faɗa muku, muna buƙatar ku, gobe da jibi. Ubangiji ka taimake mu, kai ne Ubangijin mu'ujiza da rayayyu, ba Ubangijin gawa ba. Don haka, Yesu Kiristi, da sunanka mun yi addu'a ga Ubangiji. Amin.
Amin.
A nan Numbi, hannun wasu akwai jini, hannun wasu kuma akwai laka. Amma duk duniya tana da coltan a aljihunta.